Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, zan kawo mana kaɗan daga sifar azabar wutar lahira don mu ƙara nisantar ta da kuma kusantar Allah Subhanahu wa ta'ala da ayyuka na gari da tuba daga zunubanmu. Wutar lahira na da matuƙar ƙarfi fiye da mala'ika duk ƙarfinsa. Kuma kowane mala'ika guda ɗaya na iya kifar da duniya kamar yadda za ka iya sa kwano a hannunka ka kifa shi a ƙasa. Amma wutar lahira za a zo da ita a ranar tashin alkiyama. Tana da sasari ko linzami na sarƙoƙi a ɗaɗɗaure ta adadin sarƙoƙi guda 70,000. Kowane linzami ɗaya akwai mala'ika guda 70,000 suna janta zuwa filin tashin alkiyama. Kun ga kenan adadin mala'ikun da suke jan wuta sun kai biliyan 4 da miliyan 900. Kuma mu sani cewa zafi da tsanani na wutar lahira ya ninka na wutar duniya so 70 kowace irin wuta ce a nan duniya. Ana sanya siraɗi siriri mai kaifi ƙasan wuta ce. Hakan za a ce da mutane su bi ta kai, a nan wasu za su faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, mu sani cewa girman haƙorin ɗan wuta ya kai girman dutsen Uhudu. Girman ɗan wuta ya kai tsakanin Makka da Madina. Kaurin fatan ɗan wuta ta kai kaurin zira'i 70, kun ga kamu 70 kenan. Faɗi tsakanin kafaɗar ɗan wuta ta dama zuwa ta hagu ya kai nisan tafiyar wata 3 a kan raƙumi. Abincin ‘yan wuta kuwa haka yake kamar dutse ko ƙaya. In suna taunawa yana sukansu, in suka haɗiye shi sai ya tokare musu maƙogwaro, shi bai tafi ciki ba, shi kuma bai dawo baya ba. Haka za su yi ta kakarin azaba. Idan sun yi complain sai a sake ba su garwashin wuta su ci. Abin shan ‘yan wuta haka yake mai wari da ɗoyi, ga azaba kuma baya maganin ƙishirwa. Da sun kusanto shi kusa da fuskarsu sai fuskar ta kwaile ta zama ba nama sai azaba. Da wuta ta ƙone musu fata sai Allah Subhanahu wata'ala ya yi musu sabuwa mai jin zafi. Haka za a yi ta canza musu fata, kullum ta yau ta fi ta jiya, haka ake ta yi musu. Idan wuta ta hango ɗan wuta sai ta fara tsalle tana fisge-fisge, kamar yadda ruwan teku ke tsalle, mala'iku na janta. Ɗan wuta na ninƙaya a cikin wuta yana juyawa kamar yadda tafasasshen ruwa ke juyawa. Ba a faɗa musu magana mai daɗi. In sun yi ihu sun ce wayyo Allah kai canmu mun halaka, sai mala'iku su ce kai canku ba sau ɗaya ba. Kuma mu sani cewa duk cikin mutum 1000 mutum ɗaya ne ɗan aljanna. Kaso 999 duk wuta za su. Wasu za su dawwama a cikin wuta, wasu kuma za a yi musu azaba da ita sannan su fito. Ɗan wuta ana yi masa ɗauri ne fiye da yadda ake ɗaura goro sannan a jefa shi a cikin wuta. Shin su waye ‘yan wuta? Kafirai su ne waɗanda ba su yi imani da Allah ba da saƙon da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Mushrikai su ne waɗanda suka haɗa Allah subhanahu wata'ala da waninsa a bauta, ko da musulmai ne. Jabbariyun su ne masu zalunci a bayan ƙasa don suna da mulki ko dukiya ko ƙarfi ko ilimi, suna ta'addanci. Mutakabbirun masu girman kai, ba sa son gaskiya, ba sa karɓar wa'azi ko nasiha, don girman kai suna da mulki ko kuɗi ko ilimi ko jiji da kai. Masu saɓo da ba su tuba ba su ma za a yi musu azaba gwargwadon saɓonsu, ba za su dawwama ba, wasu kuma za a cece su. Su waye ba za su shiga wuta ba sai aljanna? Su ne waɗanda suka yi imani da gaskiya ba su yi zalunci ba, wato shirka. Su ne waɗanda suka yi imani da gaske ba su yi zalunci ba, wato shirka. Su ne masu kushu'i a sallarsu, ba sa zina, suna ba da zakka, suna tsaye da sallah, suna umarni da aiki mai kyau da hani da mummunan aiki. Kuma su ne waɗanda suke tsananin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi girman abin da yake kai al'ummar nan zuwa wuta shine shirka. To ya ake samun aljanna? Da farko bin Allah da manzonsa iya iyawarka, sannan yin aikin da duk aka ce na kai mutum aljanna, da kuma neman dacewa da ita a gun Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan Allah ya shirye mu ya sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tunasarwa ce daga Gudun Duniya TV. Sai ku danna mana alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu na alkhairi idan mun ɗora. Allah ya datar da mu.